Ya muka kwana. Masu mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan safiyar, barkanmu da kasancewa tare a cikin shirin Ya Muka Kwana. Shirin da kuka saba saurara daga nan tashar gidan rediyon tarayyar Najeriya Pride FM Gusau, inda muke bibiyar al'amuran yau da kullum domin tattaunawa da masu ruwa da tsaki domin ƙara ilmantar da al'umma da faɗakar da su akan al'amuran da suka shafi su kai tsaye. Sunana Shehu Sani. Muna fatar masu lafiya a cikinmu Allah ya ƙare mu da lafiyar, marasa lafiya Allah ya ba su lafiya, mata masu juna biyu Allah ya sauke su lafiya, wayanda suka sauka Allah ya hore musu abin ɗawainiya. Kamar kullum muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara bunƙasa mana tattalin arzikin ƙasarmu Najeriya tare da kawo mana agaji da ɗauki akan matsaloli na tsaro da suke addabar ƙasar nan tamu. Amin summa amin. A yau a cikin shirin Ya Muka Kwana, da yadda Allah za mu dubi ɓangaren tattalin arziki, inda za mu tattauna akan abin da ya shafi tasirin rufe iyakokin ƙasa na Najeriya da gwamnatin tarayya ta yi. Idan ba a manta ba, a watan Agustan shekara ta 2019 gwamnatin tarayya ta sanar da rufe iyakokinta da ƙasar Nijar da Kwatano da waton Nijar da kuma Chadi. To, wannan al'amari a wancan lokaci ya yi tasiri, kuma waton an ga abin da ya haifar, har gwamnatin tarayya daga baya ta ɗan sake sassabta shi wannan rufe iyakokin da ta yi a shekara ta 2020. To, yanzu al'umma na ganin halin da aka shiga a ƙasar nan tamu. Wannan ya sa muka ɗauko wannan maudu'in domin tattaunawa da masanin tattalin arziki wanda zai feɗe mana biri har wutsiya domin fahimtar yadda wannan al'amarin yake. Malam Nasiru Jafar malami ne a sashen koyar da ilimin tattalin arziki a kwalejin kimiyya da ƙere-ƙere ta jihar Zamfara, kwalejin kimiyya da fasaha ta jihar Zamfara da ke nan birnin Gusau, wato ZACAS. Insha Allahu shine za mu tattauna da shi a cikin wannan shirin. Malam Nasir Jafar, barka da shigowa.
Masu saurari, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kuma kamar yadda al'adar wannan shirin take, insha Allahu muna fatar idan layin sadarwa ya tsaya, to za mu buɗe layi domin ba ku dama a yi tambaya ko kuma a ba da wata gudunmawa ko neman ƙarin haske akan shi wannan tattaunawa da za mu yi. To, Malam Nasir, ka ji shi wannan maudu'i namu na yau yadda ya kasance. Ina ga yana da kyau a fara yi mai sauraro shimfiɗa akan shi ilimi na tattalin arziki ko kuma fannin kimiyyar tattalin arziki, abin da take hanga akan abin da aka ce ma rufe iyakoki ko kuma rufe boda, tunda na ga yanzu kusan ita kalmar ta turanci an kusa hausantar da ita, an yi sanin boda ma bisa ga iyaka. Na'am.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu saurari, assalamu alaikum karo na biyu. Wato issue na ko kuma lamari da ya shafi maduban tattalin arziki akan abin da ya shafi rufe iyakokin ƙasa da ƙasa, wani abu ne wanda ba baƙo ba ne a misali kaman a policy ko kuma dokoki na manya-manya da kuma ƙasashe masu tasowa da ma ƙasashe waɗanda suke can ƙasa na ƙoƙarinsu domin su ga sun farfaɗo da tattalin arzikinsu. Hakan ya faru a ƙasashe masu yawa waɗanda suka ci nasara, akwai kuma ƙasashe waɗanda suke ta kai da kawo, akwai kuma waɗanda ba wannan mataki suka ɗauka ba kuma suka ci nasara a kan shi. Don haka in muka kalli jigo Na me ke sa a yi hakan, za mu ga cewa a'a, ai babban abin da ke sa a yi haka, kowace ƙasa tana da tata manufa, tana da tata ƙa'ida cewa ga wasu hanyoyi da in suka ɗauke su, to tattalin arzikinsu zai bunƙasa. Da haka ƙasar Najeriya da za mu ɗauka ita kuma a kamar sikelinmu na ma'auni a yau, ta ɗauki wannan mataki ne da manufar cewa tattalin arzikinmu ya samu matsala, an samu giɓi nan da can, don haka akwai wasu matakai da idan aka ɗauke su, to za a yauƙaƙa ko kuma a bunƙasa shi wannan tattalin arziki ɗin har ya zamanto talakawa sun cimma muradunsu, sannan masu ƙarfi sun ƙara ƙarfi, sannan ƙasa a karan kakkin kanta ta haɗa kafaɗa da manyan ƙasashe. To wannan shine babban manufan. A toshe dukkan giɓi, shine leakages. Sannan kuma ya zama to an yauƙaƙa tattalin arziki na cikin ƙasa domin bunƙasar ita kanta ƙasar da kuma 'yan ƙasa. Wannan shine jigon manufar da ke sa ana ɗaukar waɗannan matakai a madubi na tattalin arziki.
Na'am, to ka yi magana akan cewa ana ɗaukar wannan mataki ne domin inganta tattalin arzikin ƙasa da kuma toshe waɗansu wurare waɗanda ake samun tattalin arzikin ƙasa yana karya ko yana samun targaɗe haka. Shin waɗanne abubuwa ne ke haddasa, ke sawa a samu waɗancan matsaloli waɗanda har ƙasa za ta sa ta rufe iyakokinta?
A wannan ka ɗauko kuma zance mai matuƙar faɗi, amma idan muka kalle shi a matsala ta ita Najeriya a kankin kanta, sai mu ɗan takaita shi da misali ita Najeriya. Najeriya ta haɗu da matsaloli na kariyar tattalin arziki da ake ce ma recession a matakai da dama, musamman lokacin gwamnatin shugaba Jonathan da kuma farko-farkon shigowar wannan gwamnati, har aka samu aka farfado daga wannan tagagi na tattalin arziki. To wannan dalili ne ya haddasa cewa to bari a ɗauki wasu matakai waɗanda ake gare daga gare su Najeriya za ta zama mighty nation, wato babbar ƙasa wacce take tinƙaho da ci gaban tattalin arziki. To sai dai ya zama a wajen ɗaukar matakan ko kuma duban halin da ake ciki, to masu ba da shawarwari suka ba da shawara ba tare da su yi la'akari da wasu abubuwa waɗanda mu muka kalla ba, cewa da an kalle su to ba nan za a tafi ba. Yanzu shekara kusan 2 kenan da ɗaukan matakai ɗin nan na rufe iyakoki. Illa dai an samu a shekara ta 2000 farko-farkonta an ɗan sassauta. To sassaucin nan shi ma ba wani naka je je kana yi ka bane, domin an sassauta ne cewa ababen hawa waɗanda ba manya ba za su iya kai da kawo, mutane za su iya shiga, za su iya hita, maimakon kaya waɗanda za a fitar da waɗanda za mu shigo da su. So kaga idan ƙasa bata yauƙaƙa tsarinta, misali in muka kalli lum'ar da aka samu ko kuma giɓin da aka samu ko kuma wani wuri da ba a kalla ba, aka je aka ɗauki wancan mataki, shine cewa gwamnati sai ta tabbatar da ta tsara kuma ta fara aiwatar da tsarinta na ci gaban al'ummarta kamun ta shiga wurin ɗaukan mataki na rufe boda. Ƙasashe da yawa waɗanda suka shiga irin yanayin da Najeriya ta shiga, irin su Ukraine, irin su kai hatta irin su ƙasashen Thailand ɗin da ake hana shinkafa su shigowa, da ƙasashe da yawa waɗanda sun shiga tagagi wanda ya ma na Najeriya, da suka tashi ɗaukan matakan yauƙaƙa wannan tsarin nasu na tattalin arziki, ba su rufe wannan, ko South Africa ai ba su rufe boda ba tsakaninsu da wannan ƙasashe da suke makwabtaka da su. In kuma baka manta ba, akwai tsari da aka yi na yarjejeniya tsakanin ƙasashen ECOWAS cewa za a buɗe kasuwa, wanda da idan aka buɗe kasuwan zai zama to akwai free trade, wanda Malam Shehu zai iya fita da kayan shi da hajar shi zuwa Ghana kai tsaye, ba wanda zai ce mishi dan me, a yi yarjejeniya, a yi cinikayya, har aka so a mayi kuɗin ECOWAS na bai ɗaya, so da ta zama to an yauƙaƙa tattalin arzikin wannan region ɗin na yankin.
Gaba.
So kaga idan za a irin wannan, ba zancen a ce ai ba za ka shigo da kayan Nijar ba ko kayan Kwatano mu kuma ba, a'a, wannan abun da ake fata shine a yauƙaƙa Competition shine gasa tsakanin ƙasa da ƙasa, wacce ta fi kowace production, ma'ana samar da haja, to ita ce za ta samu galaba. Kaga ta samu ƙarfi kamar yadda kaga China ta samu ƙarfi tana ja in ja da irin ƙasashen su Japan, su Amurka da sauransu. So haka ake so a yankin nahiyar Afirka. To tun daga wannan tsari, ga wannan policy, to yaya za a yi mu kuma ƙasa ta shigo da wani tsari na cewa ba za a yi ta da ababe ba, mu kuma mu ci nasara a irin wannan tsari na kasuwanci? Wannan shine yana daga cikin dalilan da suka haddasa rashin nasarar wannan tsari da ƙasashen nahiyar Afirka, musamman West Africa, suka na ECOWAS suka yi, saboda Najeriya ita ce babbar kasuwa wacce idan ta shiga cikin wannan tsari ta buɗe hanyoyinta, to kasuwanci zai gudana a cikin yankin nahiyar Afirka ta Yamma. So Najeriya ta rufe, kuma har yanzu baya ga cewa masana da yawa sun ta ƙoƙarin nuna cewa ai an yi kuskure ko kuma akwai buƙatar review na wannan policy din, saboda effect ko kuma irin tasiri wanda kusan negative effect aka samu maimakon positive effect. Wato an samu tasiri wanda yake ba wanda ake buƙata ba maimakon tasirin da ake buƙata. Abinda kuma ya jawo wannan, ko da ke baka tambaye ni ba, amma gaskiyar lamari shine cewa ba a yi la'akari da cewan an ƙarfafa matakai ko kuma shinge abin nan, Hausa ce wani lokaci yawa in kana da tunanin Turanci sai Hausa ta zagale, wato sectors, Sassa da ke yaukaka tattalin arziki, musamman a ce ɓangaren noma an ƙarfafa shi, an ba manoma ba su suka, an samar da, gwamnati ta samar da kasuwa mai kyau ta abin nan ɗin duka wayannan goods ɗin, duka Kayayyakin na daga manoman arewa da manoman kudu, da kuma abin da muke hitarwa da kuma za mu iya yaukaka fitar da shi, da kuma abin da ake shigo mana da shi, so da ya zama to abubuwan ma da za mu hitar sun yi abubuwan da ake shigo mana da shi.
Sassa. kayayyakin.
Shine wanda abin da ake cewa balance of payment. Wannan yana daga cikin indicators waɗanda ke tabbatar da cewa ƙasa tana bunƙasa ko kuma tattalin arziki zai yaukaka. Muna da abubuwan da za mu hidda fiye da abubuwan da za mu shigo da su. Idan ko muka ce ba za mu hidda ba, kuma ba za a shigo mana da shi ba, to mun shiga wani hali na lahaula. Ka lura da wannan. So abu na biyu, kaga ba mu riga muka ƙarfafa wannan ɓangare na samar da abinci ba, sai muka rufe hanyoyin abinci, musamman shinkafa da aka ba wannan fifiko. Ita aka fi ambato cewa shinkafa ba za a shigo da ita ba, abubuwan sarrafa mai waye da sauransu, su roba, su irin abubuwan da ake nan kudu na menene ake ce abin nan manja da duka wannan, alhali waɗannan product ɗin duniya tana buƙatar su. So yanzu ba za ka hitar da su ba, kai kuma ba za ka shigo To amma da a ce misali mun ƙarfafa, misali an samar da tsari na waɗannan shinkafar da ake yi a arewa, kaga ai yadda aka yi dalar shinkafa a jihar Kebbi, wanda matsalar da aka haɗu da ita, tunda kaga sai an fara gwadawa na short term, na ɗan gajeren lokaci, an ga nasara ko akasi kamun ma a ɗauki wani matakin.
da wasu ba.
To abin da aka gani bayan an rufe boda, abin da ya biyo bayan mu shine cewa sai gashi an shiga wani mummunan hali na rashin tsaro. To mummunan halin nan na rashin tsaro ba ya tsaya a arewa ne kawai ba. Ku lura, a arewa dai abin da aka yi nasara kai shine an hana noma, an hana kiwo, an hana sadarwa ta abin nan, misali kaman hajoji, misali in baka ka bani, zaka ga ya yaukaka. Sannan ayyukan yi, idan aka ce ba a noma, ba a kiwo, ba a ina magana aikin yi?
Babu.
Sannan can bakin boda mutum miliyan nawa suke cin abinci? In ka ga yadda ake tururuwa, 'yan Najeriya waɗanda misali suke kasuwar Kwatano ko kuma su shiga nan Nijar da masu hitowa da bakin boda, waɗanda baki ɗayansu babu maganan aiki gare su, to kaga an samar da rashin aikin yi. Rashin aikin me yake haddasawa? Rashin aikin yi zai haddasa abubuwa masu yawa. Kaga daga ciki zai iya haddasa yawaita ɓarayi, saboda ba su da abun yi. Masu aure za su dinga sakin mata, auren shi kan shi zai ragu. Ka gane, zina za ta yi yawa, cututtuka Za su shigo. Kana lura da kare kenan ana neman kuma magunguna, gwamnati ta bada magunguna a yi wannan da sauransu. Sannan ga sace-sace da za a yi, ga kashe-kashe da za a yi. To kaga effect, wato shine negative effect. An ruhe can, ba a samar da wannan ba, to sai kuma ƙasa ta koma tana boiling, ƙasa ta koma tana ta zafafa. Ba nan yankin Zamfara kawai ba, nan muna magana ma Najeriya.
Eh, Najeriya gaba ɗaya.
In ka je Lagos, kukan da ake kenan. Zaka zagaya kana abin nan, sai ga an ce maka ba da wayarka. Matasa za su ce ba da waya, gagaro sun buɗe, wani da bindigar shi, ko da ko ta roba ce, kawo waya ko kuma ba da kuɗin samarin hanya. Gwamnati ba ta riga ta samar da ayyukan yi ga ma'aikata, ga samari ba. Duk abun nan a shekara ɗaya akwai kusan batch uku na waɗanda ke graduating ba tare da suna da aiki ba, Ba tare da kamfanoni, mun samar da kamfanoni a cikin gida waɗanda za su yi absorbing ɗinsu ba.
gama karatu.
Sannan matakan da gwamnati ke ta ɗauka, gaskiya gwamnati ta ɗauki matakai masu yawa na ganin cewa duk ta yi arresting wannan situation ɗin, amma dambu ya yi mata yawa. Ka gane? Saboda babban abun shine an kasa hango inda matsalar take. Jigon matsalar shine wannan rufe boda ya haifar da kusan duk abubuwan nan da kake ganin suna faruwa. Shi ko an ɗauki mataki ne daidai lokacin da ba matakin ya kamata a ɗauka ba. An kuma kasa ɗaukan matakin da a yanzu zai yi mitigating ɗin wa'annan. Ko me aka shigo da shi, in aka ce yanzu a taimaka ma ƙananan masana'antu, ko da zaka ba abin nan shi ɗan kasuwa abin nan nashi, zaka ba shi wannan jarin da gwamnati ke badawa na ƙanana da matsakaitan abin nan, za ka ga abin da yake tunani shi yanzu ya za a ya fara stocking ɗin abinci a gidan shi. Ka shigo kasuwa babu daɗi, ma'aikaci komi ya tashi, ma'aikaci shi kuma yana nan inda yake. Ka fahimci language din?
No.
Yau misali kuɗin biredi da zaka je ka saya, saboda matsalar fulawa, su suna kuka, masu saye suna kuka. Ka fahimci wannan? Kullu yaumin ƙara farashi za a yi. Shi ne kabu kabu ya ƙara farashin tafiyan shi, mai waina ta ƙara, mai burodi ya ƙara, ko kullu yaumin kai da kake karɓar 100,000 shekarar da ta wuce, har yanzu 100,000 kake karɓa. To me ya faru kenan? Kaga an samu inflation.
Tashin farashi.
Tashin farashi, abin nan farashin kayayyaki suna ƙara tashi, to talauci kuma yana ƙara shigowa. Talauci in such a way da abin da kake samu kai yanzu har yanzu shine kake samu. Sannan ga barayi suna sa ma ido saboda rashin aiki. So wa'annan su ne matsalolin da sun ka shigo suka addabi wannan ƙasa, wanda an rasa gane ta ina ne abin ya faru.
Na'am, to, Malam Nasir, idan aka dubi ita manufofi na gwamnatin tarayya akan ɗaukar wannan matakin, shin yanzu a iya cewa akwai wata nasara da aka samu ta ɓangaren tattalin arzikin? Ko da misali a mataki ne na duniya a ce ƙasa kaza ta ɗaga, ƙasa kaza ta ɗaga.
Eh to, a gaskiya bisa ƙididdiga da ake da ita ta alƙaluman ci gaban ƙasashe, a yanzu babu wani ci gaba na jika na yika da Najeriya ta samu. Domin da me ake ce musu wa'annan alƙalami da bambancin alƙalami ɗaya ce Najeriya take tsakaninta da Nijar. Ka fahimta? Na kusan 130 da wani abu, ba zan iya riƙe figure ɗin ba. Idan Najeriya tana 135, Nijar tana 136. A lokacin da aka fitar da wannan alƙalami, dududu bai wuce kwana 3 ko 4 ba, Nijar tana celebrating ne, tana bukin cewa ta samu ci gaba. Amma Najeriya fa, kaga abin da kenan, za a iya cewa akwai ƙididdiga a ta baya wadda wannan bureau ta statistics, wannan cibiyar ƙididdiga ta tattalin arzikin ƙasa take fiddawa cewa ana samun ci gaba na yaukakar tattalin arziki a cikin gida. To amma ina ake gani? Manyan sectors ne suke samun wannan ci gaban, kamar cibiyoyin bankuna, manya-manyan masana'antu, misali hada-hadan man fetur da to amma shi wanda yake ƙasa fa, me ke faruwa? Talauci ke faruwa. Kullu yaumin cikin talaucin na ake. Kai ka ce Allah ya ɗebe ma dukiyoyin da ake samu, abin da ake samu albarka gaba ɗaya. So don haka za mu iya cewa gaskiya idan aka dubi wider world, duniya gaba ɗayanta, to za mu ce hatta nan regional, nan yanki ma na West Africa, kaga ƙasar Ghana a farko farkon, ina jin ciwon watan January ɗin nan, Sai da suka nemi Najeriya a zo ya za a yi a daidaita wannan lamari na wannan matsalar shiga da hita da kayayyaki. Abun ya yi failing. Sannan ƙasashen su kansu West Africa sun ƙara zama su ma a ƙarshe-ƙarshen shekarar da ta wuce a kan yaya za a yi Najeriya ta yi relaxing, ta ɗan yi ƙoƙarin sassauta wannan sura ta ya zama to an tunda misali kaga yanzu misali irin Cotonou, wanda kuɗaɗen shigarta duka ya dogara ne ka cokan da abin da take samu daga haraji daga nan na 'yan Najeriya. To me ke faruwa idan aka ce babu su? Kaga ita ma ta durƙushe. Durƙushewar Najeriya ta durƙusar da ƙasashe da yawa waɗanda suke zagaye da ita. Kaga ita ta durƙu, wato abin da ake ce ma mutuwa faɗuwar menene?
Guzuma.
Guzuma. Da kwance uwa kwance haka ake. So duka yanzu wannan abin nan ana ta abin nan ramami ake cewa ko da Hausa ka fahimci, ana ta neman hanya.
Ana ta lalabe.
Ana ta lalabe yanzu. Ina za a yi a maza a buga nan ɓangare, bari a ba da kuɗin kaza nan, bari a ba da kuɗin kaza can, bari a yi kaza can, bari a inganta sector kaza. Kaga misali kamar yanzu irin ko budget namu ya isa ya zama maka indicator, ya zama maka ma'auni cewa shin mun ci gaba ne ko har yanzu muna cikin tagagi. Sai da aka nemi basussuka na kuɗi, zunzurutun kuɗi, trillions fa, domin ya zama cewa an yi financing ɗin shi budget ɗin namu, ya zama to hatta first quarter, wata 3 na farko, ba a samu tangarɗa ba. Kuma ga ayyukan da za a yi domin yaukaka tattalin arzikin Najeriya, wanda in ba a yi shi ba gaskiya za a samu mummunan matsala. So kaga duk wannan indicator ne da zai nuna maka cewa ai rufe bodan nan bai haifar mana da alheri ba har yanzu.
Na'am. To yanzu tun da gashi dai ta riga ta faru, menene to yanzu ake hasashe a nan gaba?
Eh to, abinda ake hasashe a nan gaba farko dai shine idan tsaro ya samu, wanda shine muke fata. Babban gurinmu shine ya zama to an samar da tsaro. Idan aka samar da tsaro, to wannan shine zai ba a kamfanoni da ƙasashe na ƙetare natsuwa su shigo mana. In suka shigo, saboda muna da abin da ake ce ma raw materials, muna da
albarkatun ƙasa,
muna da albarkatu waɗanda suke ana iya sarrafa su.
Ɗanyen haja.
Ɗanyen haja. To waɗannan ɗanyen haja wadda duniya tana buƙatar ta daga arewacin Najeriya ne da kudancin Najeriya duka. To idan muka samu su suka shigo, sannan gwamnati ta sanya wannan gurin nata na cewa za ta yaukaka waɗannan masu duk masana'antu da masu waɗanda Allah huwace ma baiwa, za a iya ƙarfafa su, suka yi amfani da wannan dama. Ko da ba a buɗe boda ba, idan aka samu wannan tsaro ɗin, noma ya dawo daidai, kiwo ya dawo daidai, aka samar da hanyoyin da matasa da magidanta ma waɗanda suka dattijai suka kowa ya samu abun yi. To magana ta gaskiya shine cewa za mu farfaɗo cikin ƙanƙanin lokaci. Amma matuƙar ba a samar da tsaro ɗin nan wadatacce ba, sannan ba a samar da irin waɗannan kamfanoni masu shigowa daga waje da na cikin waɗanda aka ƙarfafa ba, aka tafi a haka, to a haka za a saura, wanda ba shi muke fata ba. So idan kuwa ba za a iya yin wannan ba, ma'ana ba za a iya ba a yanzu ba za a iya samun abin da ake nema ba nan da shekara 2. Na misali masana'antun cikin gida su farfado, mutanen waje su shigo, tsaro ya samu. To abin fata shine cewa a buɗe boda. A buɗe bodan nan a ci gaba da hada-hada, surat aƙalla mutane su samu numfasawa. Matuƙar ba su samu numfasawan nan ba, ina gaya maka nan idan na ce maka tsaro, ba kawai waɗanda za su sace mutum a nemi fansa ta miliyoya ba wadda sai an kassara family, hatta na cikin gari an rurrufe kasuwanni misali yanzu a dalilin tsaro. Za ka ƙananan kasuwanni duka babu su. Wanda aka ruhe ma shagon shi, dawowa zai fa ya zanna ya yi tagumi ga 'yan uwa, zai kalla su 'yan mashi abin da zai ciyar da iyalin shi. Idan aka baka yau aka baka gobe, in kai ɗan kasuwan ne ba fa za ka yadda kai ta ba ƙanin ka wayannan kuɗaɗen ba.
In kai ma'aikaci ne, ka yi san halin da kake ciki. To jibi me zai faru? Babu komai tare da shi. Zai ci gaba da rayuwa cikin yunwa ne. In ya hango ka aje dan wani abu, maybe baka lura, zai ɗauka ne. Kuma ga in ba a kai zuciya nesa ba ma, sai a haura gidaje ana ɗaukar, ana sata tiyoyin shinkafa da tiyoyin masara. Kaga mai ɗan abun yi wanda yake so ya guje ma 'yan uwa sai ya bar gari ya koma Abuja. Dan an samu ire-iren, zaka ga a Kaduna ga masu hijira nan da can saboda ire-iren yanayin da aka shiga. An bar kawai kowa ya ta karfiya cikin gari, ka gane, kowa tashi ta hidda shi. Ka fahimci kusan yanayin da ake ciki? So to tsaron ya danganta ne, akwai tsaron daji, akwai tsaron cikin gari. Idan ba a samar da wannan security na abinci ba, food security, ko ba haka, to a cikin al'umma ba, to akwai matsala ta tsaro su ma. Sannan ga wancan tsaro wanda shi idan aka kama mutum gaba ɗaya iyali ne ake kasarawa. So to kaga akwai buƙatar a ɗauki wani mataki na gaggawa, a kalli waɗannan hanyoyi da idon basira, a ɗauki matakin da al'umma za su numfasa.
Na'am. To su a nasu ɓangare, su ɗaiɗaikun jama'a, wace irin shawara matsayinka na masanin tattalin arziki za ka ba su?
To ita kuma al'umma a ɗaiɗaiku shine cewa akwai abin da ake ce ma diversification. Abin da ake nufi da diversification shine cewa a ƙara buɗe hanyoyin samun kuɗin shiga. Kada ka dogara ga sana'a ɗaya. A ci gaba da kowane, in misali bakanike kake, kanikanci ka iya, to kai ƙoƙari a cikin wannan wuri da kake abin nan, ko da recharge card sai da kati ne shi ma ka haɗa. Idan ma'aikaci kake, uwa uba, kar ka zauna ga sai wata ya ƙare
an sha albashi, A ji alert.
ka sha albashi. Idan mata kike a cikin gida, kada ki dogara ga mijinki sai ya kawo miki. Ke ma ba za ki rasa ko da gyaɗa ce da za ki soya ki saida ba, ko kuma akwai dai sana'o'i, ko kitso, ko kitso, ke iya kitso, ke mu makwabta a baki kuɗi.
Ko ɗinkin tela.
Ko ɗinkin tela.
Ko saƙa.
Ko duka dai kayan su. Yawa su samu su diversifying, maza su, idan ko ba haka ba, mata suka dogara ga maza a yau, to abin da ke faruwa ɗin nan, a ce mai mata biyu yana rabuwa da ɗaya, ko a yi ta faɗa maka ta koma can ga iyayenta, su ma iyayen suna cikin wani hali, Wani yanayi.
yanayi.
Ta dawo gida, kai dama ko da aka zo gida, kai ma mai gida, kai ma ta kanka kake. To me kake tunanin zai faru? Zaurawa sun yi yawa. Me zai faru? Ba kuma sana'a, babu kuma harko. To shi ne kaga dole a ba juna haƙuri, cewa kowa ya dawo cikin hayyacin shi, kowa ya kafa kanshi. Idan gwamnati can an kalle ta, to mu ma mu kalli kanmu. Wanda ba aka ce ba maraya sai rago.
Sai rago.
Yawa, so shine kawai sai mu ci gaba kowa, to sai ga cewa kuma gwargwado kuma tsakanin juna abubuwa sun samu. Ma'ana individuals kowa ya samu abin yi.
Masha
Kada a dogara ga mataki guda.
To Allah shi kyauta.
Amin ya Allah.
Masu sauraro, kuna tare da shirin Ya Muka Kwana daga gidan Rediyo Najeriya Pride FM Gusau, inda muke tattaunawa akan tasirin rufe iyakokin ƙasa da gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi ga tattalin arzikin ƙasa. Malam Nasiru Jafar, malami a sashen nazarin ilimin tattalin arziki a kwalejin kimiyya da fasaha ta jihar Zamfara, kuka saurara, wanda ya muna fashin baki akan yanayin da tattalin arzikin ya shiga da kuma abubuwan da suka haifar da sanya waɗannan waton dokokin. Kafin mu ci gaba, bari mu saurari a tallace-tallacen da muke da su. Idan muka dawo, insha Allahu za mu ɗora. Tuma da an saurari sharhin kanun labaran jaridu da suka fito a safiyar yau. Kuna tare da shirin Ya Muka Kwana daga gidan Rediyo Najeriya Pride FM Gusau, inda a yau muke duba tasirin rufe iyakokin Najeriya da gwamnatin tarayya ta yi ga tattalin arzikin ƙasa. Tare da Malam Nasiru Jafar, malami A sashen koyar da ilimin tattalin arziki a kwalejin kimiyya da fasaha ta jiha, wato ZACAS. To, Malam, ban san ko akwai shawarar da za ka ƙara bayarwa a ɓangaren gwamnati ba kafin mu buɗe layi domin ba masu sauraro dama su kira su yi tambaya.
To insha Allah, shawara kashi biyu ko mu ce kashi uku ce. Gwamnati a dukkan matakai. Na farko, gwamnatocin ƙananan hukumomi. Ƙananan hukumomi, shawarar da zan ba shugabannin ƙananan hukumomi shine cewa su yi ƙoƙari da ɗan abin da suke samu suke riritawa, ya zamanto sun iya identifying matasa waɗanda suke da hazaƙa da basira, matasan nan maza da mata, har da matan aure ma ciki, ya zamanto suna koyar da su ƙananan ƙananan sana'o'i. Idan aka koya musu ƙananan sana'o'i, a dinga ba su jari wanda bai taka kara ya karya ba. Yau wanda ka koya ma sana'ar shoe shiner, jarin da yake buƙata bai wuce 5,000 zuwa 10,000. Mai yanka akaiwa bai wuce 5,000 zuwa 10,000. Mai tuya ƙosai ba ta wuce 5,000 zuwa 10,000. Ta haɗa duk zaka ga ire-ire wannan local government. Idan camomi na local government suka iya identifying wannan, suka kuma yi aiki da wannan, za su samu ta goma shi a gwamnatocinsu. Za su yi farin jini kuma za a samu su albarka. Kuma yana yiwuwa. Shawara zuwa ga gwamnatin jihohi su kuma shine cewa yana da kyau a dubi wannan da idon basira, a su yi ƙoƙari masana'antun da ke da akwai. Na farko, ko da gwamnatin tarayya ba ta intervening ba, su yi ƙoƙari maimakon ya zamanto ana ba mutane kuɗi anyhow ko kuma wasu tsare-tsare da za a ba da kuɗi kamar na tallafi. Su nima ina da ra'ayin cewa tallafi irin wannan wanda ba tallafi ba ne da ake bi da horo, training, to tallafi ne na mu ci yau gobe babu. Yauwa, amma tallafin da zaka ba mutum 100, in zaka ba su dubu goma goma, so 100 nawa kenan? Mutum 100 ka ba kowa dubu goma
goma. Goma. Za a samu 100,000 ko? Malam da saha, kai ne masanin tattalin arziki.
So kaga ko me kai arriving, ko me kai arriving, in miliyan 1, in 100,000, mu ja ka samu 100,000. Yau ka ɗauki 100,000 ka ƙarfafa wani wanda yake da wata sana'a, sana'an nan tana da muhimmanci gare shi, shi yana da iyali, yana da me da sauransu. So shi kuma zai ɗauki ma'aikata ƙarƙashin shi, ba shi kaɗai zai amfana ba Za ta haifar da multiplier.
da wannan sana'a.
Ka fahimci wannan? So in ta haifar da multiplier, shi wanda ka ƙarfafa ɗin nan, idan mutum biyar suka dawo suna cin abinci ƙarƙashin shi, to kai ne ogansu fa. Kuma kai za ka yi ƙoƙarin, kana ƙoƙarin girmama ko kuma ɗaukar gwamnatin da ta taimake ka da daraja. Da ko duk wanda ke ƙasan ka shi ma sai ya ɗauki gwamnati da daraja. Amma ta yiwu mutum nan 100 kana ba su dubu goma goma, jibi ɓacin ka za su ci gaba da yi. Amma in ka gina mai gidansu, mai gida ya samar da yara, shi ko mai gidan za su bi. Mai gidan na kuma gwamnati zai bi. So ya kamata ya zama to gwamnati tana da masu bata shawarwari na dubaru ma na kama jama'a. Ka fahimci wannan?
Na'am.
Sannan gwamnatin Zamfara kuma in particular. Gwamnatin Zamfara akwai hanyoyi, akwai yanayi da aka shiga, duk Najeriya an shiga yanayi. Amma ni sai ina ga kamar Zamfara ta shiga, ta hiɗumama, ta ɗumama da yawa. A ire-iren waɗanda aka yi identify ko kuma kasuwannin da aka rufe, a samar da alternative, a samar da wani abu gehen. An tada mutane daga kasuwanni, to an iya identify waɗanda ba ruwansu, su ba masu laifi ba ne. To kar a basu su koma ba su da abin yi. Ko dai a samar musu wata kasuwar a gefe, ko kuma a san yadda za a yi a ƙarfafe su ta wani ɓangare, kar a bar su a haka, saboda za a ƙara shiga cikin yanayi ne. So wannan. Sannan mataki na uku shine gwamnatin tarayya. Gwamnatin tarayya ta dubi yiwuwar ƙarin albashi ga ma'aikata. Na farko kenan. In ta dubi ƙarin albashin nan, kuma kowace jiha ta ƙara ma ma'aikatanta albashi a halin da ake ciki. Mataki na biyu, gwamnatin tarayya ta gaggauta buɗe boda.
Halin da ake ciki yanzu, duk wani meja, duk wani mataki da za a ɗauka domin ganin cewa an cimma abin da ake buƙata na ƙanƙanin lokaci, ba za a cimma shi ba. Ba muna fata ba ne. Yanzu ba addu'a ba ce wai sai dai a yi ta addu'a, a'a, ɗaukan mataki ne. Mun riga mun san matsala, ga matsala nan, to sai ka ce a yi ta addu'a, ai ba mala'iku za su zo su mana gyara ba ko aljannu, Alaji, ai ba su ba ne. To ga inda matsala take, ga gyaran matsala. So gwamnatin tarayya ta buɗe boda, gwamnatin tarayya ta tabbatar da an hitar da policy na ƙara ma ma'aikata albashi.
Na'am.
So wannan, sannan sauran abubuwa na tallafin da ake ba da, tunda gwamnatin tarayya tana ba da tallafi, musamman irin tallafin da ake badawa na cash transfer da training mutanen ƙauye ake, tsari ne mai kyawun gaske, kuma yana yaukaka tattalin arziki a duk faɗin Najeriya, kuma da training ake bi da shi.
Na'am.
So hatta wannan tsari da ake na RRR ɗin nan wanda za a ba mutane, su ma ana ba su tallafin nan su ma na unguwanni, shi ma a samar da tsarin ba da training. In ka ba mutum kuɗi ka sake shi can, kafin 'yan awoyi ne, a yanzu halin da tattalin arzikin mu yake ciki, ya musu bindiga. Amma idan ya san ga abun da zai zo kuma ga abun da zai yi kamun su zo, to shikenan ka tsara shi, ka mishi saiti. So wannan ita ce shawarar da zan ba da a taƙaice.
To muna godiya, Malam Nasir Jafar. Za a iya samun mu akan 07087106828, da fatar za a je kai tsaye a yi tambaya ko kuma a neman ƙarin haske. Ga mai kira na farko.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Shehu Sani, barka da safiya, barka da aiki da kai da bako.
An tashi lafiya.
Lafiya kallo, sunana Abdulhadi Abubakar Sarara.
To Abdulhadi, muna jin ka.
Alhamdulillah, mun ji abin da ake magana akan Shehu. Shehu Sani, a gurguje.
Na'am.
A bisa ga bayanan da bako ya yi, gaskiya tabbas wannan raya bodoji da aka yi kusan a ce to za a ce ko da akwai amfani, gaskiya matsalolin da aka fuskanta sun yi yawa. Sai dai yanzu a nan kamar yadda ba aka yi bayani, ana neman gyara.
Haka.
Idan ka duba tun daga lokacin abubuwa suke ci gaba da taɓarɓarewa a wannan ƙasa tamu, hauhawan kayan masarufi da kuma su kansu matsaloli na tsaro, wanda taimakawa ɓangaren tsaro yana ɗaya daga cikin abin da yasa aka rufe ita wannan boda. To amma abubuwan ko da yaushe babu abin da kusan za a ce ya amfana. A irin wannan mu muna kira ga ita ta gwamnati, tsakani da Allah akwai matsaloli, yana da kyau ta waiwaya a baya domin a ga cewa an samu sauƙi a irin wannan hali da ake ciki. Tunda an rufe aka yi a duk da abubuwan ba su samu wakana ba, to gwamnati ya kamata ta waiwaya baya ta gani. Talakawa ko suna cikin wani hali na damuwa a wannan ƙasa.
Na'am.
Kiraruwa da ta na noma da sauransu, gaskiya sanan gwamnati ta yi ƙoƙari, to amma kuma za ga cewa abin bai tafi ba inda manoman na asali wanda aka buƙata. To da haka dai muna kira ga gwamnati gaskiya ta waya baya ta duba ta gani duka dai abin da aka rufe boda don a samu sauƙin abu.
To,
yana da kyau gwamnati ta ƙara sassautawa domin talakawa su samu sauƙi.
Na'am.
Da fatan Allah ta'ala kawo Allah ya sa a tashi lafiya.
Amin, amin. Muna godiya Abdulhadi Abubakar Asarara da wannan gudunmawa taka. 07087106828. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, ake kan layi?
Yau Sani sana da kasuwar Tudun Wada Gusau.
To Hassan yan kaji, muna jin ka.
Alhamdulillah, mun tafi da babban bako da matan bako da Allah ya saka da
Amin.
Amin.
Abin da za mu ƙara da baya a kan shi ne tun daga lokacin da aka yi magana cewa wannan boda har zuwa yanzu ga wa'annan lokaci lafiya babu wanda matsayin cewa wannan abin wai rufe boda ne ya kawo da shi, kullum abu da da wanda yake akwai wasu kayayyaki da aka ce gwamnatin Najeriya ta je ta odo su daga ƙasashen waje, wanda kayan su zo ta ƙasar Nijar. Kayan an ce an masu da aka ce an yi samu kayan wanda za a biya a kayan a fita da asara mana, wanda yake ƙasa ce ta samu wannan asara kuma wani talakawa a kai wannan abun. Don haka a gwamnatance a yi wanda talaka zai san cewa shi ake mulki. Ko Allah maɗaukakin sarki ya kawo muna mafita, kuma muna roƙo a wannan jiha tamu akwai mu Roƙo a gwamnatance waɗanda ke da wannan shirye-shirye, Allah ya da ikon dibawa a yi mana wannan abun domin da sun shiga halin abula rashin rage rashin cin kasuwannin nan. Komai ya yi tsada, komai ya rikice. Muna roƙon Allah ya tashi lafiya, Allah ya kawo ta a jihar Zamfara, albarka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Sallama. To, muna godiya a Malam Hassan 'Yan Kaji da wannan gudunmuwa taka, kuma wannan korafi ina ga insha Allahu ya isa ga waɗanda ya kamata su ɗau mataki a kai. Allah ya samu dace. Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Baban da barka da
An tashi lahiya.
Lafiya lau, alhamdulillah. Sunana Rabi Kunkun gidan Sanyo.
To, Malam Rabi, muna jin ka.
Ina yi wa babban bako barka da zuwa, yadda ya zo lafiya Allah ya da shi gida lafiya.
Amin, amin ya Allah.
To, ni ina da tambaya da ba da shawara.
To.
Tambaya ta ta farko ita ce, shin babban bako, shin a Najeriya kaf ɗinta shin ba waɗansu manya waɗanda shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yake jin nauyinsu na ganin cewa su ba su shawara? To me ya amfanin masu ba shugaban ƙasa shawara na ganin cewa tunda al'umma talakawa a Najeriya suna cikin matsaloli barkatai, shin me ya amfanin su da ba su iya ba shi shawara na ganin cewa wannan matsalar ya kamata ya buɗe boda ɗin nan? Na ɗaya kenan, shin akwai masu iya ba shi wannan shawara ko babu? Na ɗaya kenan. Na biyu, mu dai alhamdulillah a jihar Zamfara kowa san matsalolin da suke faruwa, amma mun ga irin kuma tausayawa da shi mai daraja gwamnan jihar Zamfara yake yi na ganin cewa al'umma sun ji sauƙi sauƙi, tun daga abubuwa nan mun ga ana raba abinci da sauransu. Wannan gaskiya muna jin daɗin wannan tsari da shi gwamna ya ɗauko, Allah ya saka mishi da alkhairi. Muna kira ga al'umma, dan Allah, don girman Allah, a yi koyi da shi gwamna na ganin cewa an fitar da abinci an taimakawa bayan Allah. Domin babban bako, wannan matsala ba wai manya take shafa ba, a'a, tana shafuwar talakawa ne waɗanda ba su da shi. Shi mai kuɗi mai hali yana iya zuwa kasuwa ya kashe naira 500,000 a kan abincin gidan shi. Talaka shi kuma yana da matuƙar wahala ka ga ya kashe naira 3,000 a cikin gidan shi.
Na'am.
Ya je kasuwa saboda ba ya da hali.
Malam Rabi, a taƙaita.
Shawara za ka ba wa gwamnatin tarayya na ganin cewa an samu sauƙi wannan tsari? Na gode.
To, muna godiya a Rabi'u Tunkun gidan Sambo Gusau da wannan gudunmawa taka. 07087106828 ita ce lambar da za a same mu a kanta. 07087106828. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, wa ke kan layi?
Barka da kwana.
An tashi lahiya?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Ina ma mai babban bako barka da zuwa.
Yana amsawa.
Sunana Muhammad Tukur Garba.
To, Muhammad Tukur Garba, muna jin ka.
Da yake na zo latti gaskiya ban samu bayanan ba, amma dai ga duka alamu ana magana kan tattalin arzikin ƙasa.
Haka ne.
To, da yawa na ta ƙoƙari in samu inda zan ba su shawara zuwa gwamnatin jihar Zamfara.
Na'am.
Kamar da mai babban bako ya ce al'amuran Zamfara sun yi zafafa saboda sauran jihohi, gaskiya gaskiya ne ya faɗa. Saboda ko kafin wannan abubuwa su zo muna cikin matsalolin rashin tsaro wanda ke al'umman ba su zuwa kasuwa neman abinci su dawo cikin kwanciyar hankali. Masu ɗauko abinci daga su jihohi suna sun sako su zo Zamfara su kasuwanci. To sai gashi kuma nan gwamnatin Zamfara ta rufe kasuwanni, wanda yake idan muka yi bana cikin garin Gusau dai, lalan irin ɗan mutum da ke cin abinci a nan lalan sun yi mutum 300. Amma an waye gari an ce an rufe wurin gaba ɗaya. Alhali akwai mutane da mutanen kirki ne, kuma kowa ya san duk wanda an masanin tattalin arzikin ƙasa ya sani tsaro na tafiya tare da economy, rashin tsaro kuma na tafiya tare da economy. Duk sanda matasa aka ce ba su da aikin yi, to wallahi tallahi al'umma ba za su zauna lafiya ba. Don duk mai aiki ba zai ce na abin da bai ce ba zuwa ga al'umma ba. Don haka ina kira gwamnatin jihar Zamfara, don Allah a dawo a zanna a gane waɗanda masu sana'o'i wurin nan, a bincike waɗannan mutane ne, kan a samu tsaro a sa cikin wurin, ya zama da kila a cikin masu shaguna za su zanna wurin nan, a kawo ƙa'idoji, saboda hanyar da abinci ne. Gwamnati ba ta da aiki da za ta ba kowa da kowa, kowa ya sani. Yau kuma masu ilimin boko sun ga za su aikin gwamnati, za su rasu ne cikin kuncin rayuwa ne kawai.
Na'am.
Dole a taimaka matasa wurin neman aiki da kuma gudanar da sana'o'in da ya kamata.
Na'am.
Wani shi ne kiran gwamnati.
To, To, ma muna godiya Malam Muhammad Tukur Garba da wannan gudunmawa taka.
na gode, a tashi lafiya.
To, Malam Nasir, kusan lokacinmu ya ƙare, Zan baka sakan 30. Me za ka rufe mana da shi?
To gaskiya na so in ɗan tsokaci ga mai tambaya ta biyu da wanda ya sharhi na ƙarshe ɗin nan. Mai tambaya yana maganan cewa shin shugaba Muhammadu Buhari bai da masu bashi shawara ne?
Sakan 30.
Yawa, insha Allah yana da masu bashi shawara, amma akwai kwamiti na tsara tattalin arziki waɗanda su suka yi designing wannan shawara, kuma su ne kawai za su iya dawowa su warware ta, ta yiwu ya ɗauka kuma ya yi aiki da ita. Amma ko ba da jimawa ba, watan Januwari, akwai kwamiti na su Hajiya Shamsuna, minista ta finance, sun ba da irin wannan shawara cewa rufe boda ya yi failing. So magana na mai magana ta ƙarshe shi kuma da yake magana akan nan Kasuwanni, magana gaskiya ce.
kasuwanni.
Wato ƙara ana shigo yanzu misali lalan idan aka tantance 'yan kasuwa na ƙwarai, dukiyar da ke hitowa daga Kebbi, Sokoto ana jere mana ita nan Zamfara, tana amfani 'yan Zamfara. Yanzu fa an haramta mana ita, sai dai su yi ta wajen Zamfara. So yana da kyau a kalli wannan, a yi kuma aiki da idon basira. Allah ya taimaki gwamnatin Zamfara akan ƙoƙarin take na tabbatar da tsaro.
Amin. Amin. To, a madadin mai shirye shirin Balarabe Idris Kusau, sai kuma Nasiru Musa Adabka da ya sada mu da ku, Shehu Sani ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.